الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 3 ga watan Rabiul Akhir, Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2023. Wannan ƙasar kuma insha Allah ta'ala zai zama mana shine wannan karatu zama mana insha Allah ƙasar na 500 a 886 daidai ko? To kaga shi ma jiba da 84 ya sama. Gaskiya jiba kana buƙatar ƙarin mata. Allah samu dace. 886 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarar Kaciror Gaskiya Layout, Zaria, Kano State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani gina, Allah ji kanshi da rahama, don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah ida nufi, Allah ya sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu Ahadithul Anbiya. A jiya muna karatu cikin kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam. Mun karanta fassarorin ɗaiɗaikun kalmomi da Imam Bukhari ya kawo a cikin littafinsa. Mai sharhi Ibn Hajar al-Asqalani sai ke cewa Imam Bukhari bai kawo wani hadisi ko wata magana in ba wannan asarai ɗin ba, sai dai Allah ya ambaci kissar Annabi Shu'aibu a Suratul Hud, a Araf da Hud da Shu'ara da Ankabut. Shi to bayan muka ce bari mu karanta kissar wazo a cikin Suratul Hud din insha Allah ta'ala. Muna cikin karatun lokaci ya kore mana jiya. In ba manta mun kwana inda yake cewa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Wato Allah na bayani, yana wato yana ba mai kayar tattauna Annabi Shu'aibu da mutanensa, yana ce da su ya ku jama'ata, la yajrimannakum shiqaqi, kada ja in ja da ni ya ja ku fa har ya zama an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuhin, ya zama abin da ya shafi jama'a Annabi Nuhu ya shafe ku, aw qauma Hudin, ko abin da ya shafi mutanen Hudawa Annabi Hudu, aw qauma Salih, ko kuma mutanen Annabi Salih, shine halakarwa. Kada ku tsaya ku ƙi fahimta har lokaci ya ƙure muku. Kuma Allah ce wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id, mutanen Annabi Lut da ku da su ai babu nisa garuka. Wani nuna maka cewa ashabu Madiyana din ba wani nisa tsakaninsu da mutanen Annabi Lut ba, duka dai suna nan a Jaziratul Arab.
Sai ya ci gaba da wasu azi cewa wastaghfiru rabbakum, ku roƙi Allah Ubangijinku gafara, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi rahimun wadudun, lalle Ubangiji na mai rahama ne, wadudun ko mai nuna ƙauna ga halittunsa da bayinsa. Wato har yanzu Annabi Salih, Annabi Shu'aibu yana kwaɗaitar jama'a kan tuba da roƙon Allah gafara na abin da suka gabatar. Qalu, sai suka ce, to ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kathira mimma taqulu fa. Mu ba ma fahimta da yawa cikin abin da kake faɗa ma, mun ma gane gasa me kake nufi ne ma tukuna. To kaga wannan ai kaga iyaka izgilanci kenan. Wannan magana da Annabi Shu'aibu da a fili suke, amma wasu ka ce suka da ba sa fahimtar abin da yake faɗa. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma mu muna ganin ka a cikin mu kai kana cikin masu rauni, rauni gare ka, ba wani kaga walaula rahaduka, ba dan family issue kana da dangi da abun nan ba da muke mutunci da su, larajamnaka, da tuni za mu sa a yara su maka atile kawai a jajjefe ka a gama da kai. Da haka kaka ɗauka ka gagare mu ne wa'azin da ake kana ga mana ba daɗi, amma mun haƙura mun ƙyale ka. Wa ma anta alaina bi aziz, ba wai ka gagare mu ba ne fa, ka sani fa. Ina fata mun fahimci wannan abu. To dan Allah in dai da gaske ne la yafqahuna, me kai wannan tahaddidi da waɗannan maganu in ba su fahimta ba? Sun fahimta ne sa haske wannan magana din cewa za su kashe, za su kaza, ba dan dangin shi ba, kaza da kaza da wannan abu. Haka za hadhihi sunna. Allah kyauta. Qala, sai ce, ya qaumi, ya ku jama'a ta, arahdi azzu alaikum min Allah, yanzu dangina suka fi izza, suka fi buwaya a gare ku fiye da Allah Maɗaukakin sarki wanda ya aiko ni. Wato kullum sukan so su mai da wani abun wani personal issue ne tsakanin su da shi, shi kuma sai mai da su asali shine mene, ba fa yin kaina ba ne, Allah ne maɗaukakin sarki ya aiko ni, ba saƙon kaina ba ne, Allah ne ya aiko ni. To shine ga masu ya qaumi, ya ku jama'a ta, arhadi azza alaikum, wai dangina suka fi izza a wajen ku min Allah fiye da Allah, wa takhaftumuhu wara'akum zahiriyan, kuka ɗauki Allah kuka watsi da shi a bayan ku gaba ɗaya, ba kwa wayan ma me yake gaya muku. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, Ubangiji na game da abin da kuke aikatawa ya kewaye da sanin dukkan abin da kuke aikatawa. Wa ya qaumi, ya ku jama'ata, wannan duk kuna ganin akwai usulubi na kuma shafaka da shi Annabi Shu'aib yake nuna masa na tausayin su, yana cewa ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi, wanda ya kamata kowannen su kalla su yi mai zumunci, su yi mai kara. Yace ya qaumi, ya ku jama'a ta, i'malu ala makanatikum inni amil. In har ba za ku anshi wa'azin da ke, to ku je ku ci gaba da aiki a inda kuke. Inni amilu, ni ma ina zan yi wani aiki daban ba irin naku ba, ku yi naku aikin nawa. Amma fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzi, da sannu za ku san wanda azaba za ta zo ta wulaƙantar da shi, wa man huwa kadhib, da ni da ku za ka san waye makareci. Wartaqibu inni ma'akum raqib, ku saurara, ku yi tsimaya, ni ma ina nan ta da ku ina saurare. Ma'ana in dai ba ku amsa ba, ɗayan biyu ne, ko ni ko ku, ko dai ni in halaka ko ku ku halaka. Amma fa ya san cewa mene su ne za a halakar, su ne Allah zai wulaƙanta. Amma wani usulubi ne har yau na kwaɗaitarwa shi ma wannan. Ka san kai da kace to ko kamar da Allah ke wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Annabi wanda ke cewa ban to dole dai ko mu ko ku ɗaya na kan shiriya ko kuma yana kan bata bayyananna. Annabi yana shakka akan shiriya da yake akai ne? A'a, wani usulubi kasu ce to ai kai kana na cewa kai ka yanke komai sai kai ne kawai. Allah samu dace. To nan ma kai ki ga musu fartakibu inni makum raqib walamma ja amruna najjayna shu'aiban. Da al'amarin mu ya zo sai muka tsirta da Annabi Shu'aibu walladhina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, da shi da waɗanda suke tare da shi duk muka tsirta da su da wata rahama daga gare mu. Wa akhadha alladhina zalamu sayha, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci, wato suka yi shirka, suka kangare wa Allah Maɗaukakin sarki.
Wa asbahu fi diyarihim jathimina, suka wayi gari a garukansu. Diyar shine a garinsu. Aka ce diyaru bani fulani, ana mene? Garin suwa na ɗin, ba wai gidaje ɗaku mai ɗakuna ba. To suka wayi gari a gidajen, a garukansu, jathimina, suna gurhwane a gwiwoyinsu. Tsawa aka yi masu bayan an masu wani inuwa yau muzilla ɗin da girgizar ƙasa, Allah ya gama da su gaba ɗaya. Allah ce ka Allah ya gana fiha. Aka waye gari sai zama kaman ba su taɓa rayuwa a wannan garin ba, ba kowa, duk garin in ba wanda suka yi imani ba, duka Allah ya kashe su duka. Duk rahama Allah Maɗaukakin sarki. Ka duba abin nan, hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu wata mata an samu bayi haka ta zo a haukace, bazar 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 bazar, can sai ta ga wani yaro, sai ta sungume shi, ta ringa manna shi a jikinta, tana mai kiss, tana ta abin nan, ta je tana ba shi nono. Sabai suna kallon ta, annabi ce waccan matan kun ganta? Suka ce eh. Yanzu waccan matar za ta yi ɗaukan wannan yaro ta jefa a wuta? Suka ce ka ai ba zai yiwu ba, ai ko kwata za a yi ma ba zai kwatu ba. Sai ce to Allah ya fi tausayin bayinsa fiye da waccan baiwa ɗin. Kun fahimta? Kaga mutum Allah ya halakar da shi ko ya mai kaza, wallahi cikin rahama ne ma wannan abun. Sai dai mutum kawai ya zaɓi ɓata, ya zaɓi sai ya halaka dole. A yi a yi ka gyara, ka ƙi ka gyara, a yi ka botsare nan, a jawo ka nan ka juya can wajen, a yi nan kai nan, a yi nan kai nan, kamar da kuke ganin da ake fama da mutanen nan. A ce musu da wannan su ba da wata amsa daban, a ce musu wannan su ba da wata amsa daban. Kamar da Allah ce atawasau bihi, wasu masu kangare wa'azi da malamai da annabawa kamar suna junan su wasiya cewa in kuka zo in malami maku wa'azi kar ku ji, in annabi ya ce kaza ku ce kaza, yadda ka san suna wasiya. Kuma su ma garkan sun sha bamban, amma kangarar da iri ɗaya ce da usulubin da ake bi. Duk wannan da kake ganin wannan abubuwan duka irin wannan mun fuskance su a garukan nan. Kuma har ma ba ma tsira muka yi ba, har yanzu haka da ake fama. Za ka dage kai bincike, ka faɗi bayani zalla tsakaninka da Allah, wani sai ce ai kuɗi kake nema, wani ce kuma girma kake nema, wani ce mulki kake nema. In duk wannan bata yi ba kuma sai a ce maka kai baka da kaza ko kaza, sai an samu wani abin da za a kashe wannan karatun wanda za a jingina maka ai maka yarfa da shi. Ina fata mun fahimci wannan abin. Ba mun kanta kisa Annabi Yusuf ba? Shi ma haka suka gaya masa, yayi wa'azi suka ƙiji. Hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula wa laqad ja'akum Yusuf min qabli bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Yazo ya ta masu wa'azi, sai da ya musu aka ce Allahu akbar, ina za a yi samun wani Yusuf din kuma? Kai, wannan an yi asara, an yi asara. Haka ake yi, mutane haka suke wannan rayuwar. Duk sanda wani zo ta sa zai masa abin nan, to sai sun maimai da sakamako na sharri. Sai dai Allah kar ka samu cikin irin wa'annan mutanen. Allah ka samu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah ka samu cikin masu sauraron magana da idan fahimta da basira, su zaɓi abin da yake mafi kyau ɗin su ringa bi. Allah kai mana arziki da wannan abin har ranar da mu haɗu da kai ya Allah. Allah kar ka sa mu canza, Allah sa mu dace. To da haka shikenan sun jawa kansu, shikenan don da azi shikenan ga an yi wazi ka ƙi ko to shikenan abin da biya shikenan ga nan Allah halakar da su. Shi kuma ka Allah ya gurbi ga kan ba su wayi gari a garin ba. Allah ce ala bu'udan limadiyana kama ba'idat Samud. Allah ce nisa ya tabbata ga Madiyanawa kamar da Samuda suka yi nisa, ma'ana mummunan addu'a Allah ya masa akan wannan kangara da suka yi haka suka yi wa annabin Allah madaukakin sarki. Don kun lura idan za mu yi somar ya kisa Annabi Shu'aibu, wato waɗanda aika su daga gare su danginsa ne, ‘yan uwansa ne, mai yaransu ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. An aika suna abubuwa laifuka kala kamar mene? Abu na farko mene? Shirka da Allah Maɗaukakin sarki daga cikin laifukan da suke yi. Daga ciki akwai mene kuma? Eh, tauye mudu da ma'auni. To sai mene kuma? Eh, yawwa, wannan bai zo a wannan sura ba, amma zuwa cikin suratul Arafi ko wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna ko Wa tasudduna an sabilillahi wa tabghuna iwaja. Kada ku zauna akan hanya, duk wanda ya zo jawabi sai an mai gargaɗi. Kai eh, kan muka sake maganka a majalisin su malam wani, wallahi in ka ga kai eh, ko ba haka ba? Tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, ko ba haka ba? Sannan kuma suna tsayawa suna mutane fashi. Daga cikin laifinsu shirka, tauye mu auni da mudu, shi nan fashi kuma. An fahimci wani abun ko? Fashi da makami da ƙwace. Sai mene? Sai fada da da'awa da suke yasudduna an sabilillah, wato suna gargaɗi ga don za su bi abin nan din. To wannan su ne major problem ko rikicin da ya samu waɗannan mutane suke. Amma ƙarshe mai Allah masu? Allah ya darkake su gaba ɗaya. Kun fahimci wannan abun? Ƙarshe waɗannan abubuwan da ake kallo su kaɗai suna iya ja Allah ya halakar da al'umma gaba ɗaya. To amma kun ga mu sakamakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da roƙa mana da yi cewa kada a halakar da mu irin da aka halakar da al'umma gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. Da kuma babin rahama da tuba da rahama da neman gafara da Allah ya buɗe mana. Ga mutane suna nan ana ta yi, amma ba a samu a halakar da wani abun nan ba. To kaka ji an ce Allah annabi ya roƙa mana ba zai mana halakul jami'i ba, gaba ɗaya halakar da mu, amma bai hana Allah ya azabtar da ku da gwargwadon wani laifukan da kuke yi. Yanzu kun haɗu kuna maguɗi a kasuwa, kuna cin a haƙƙin mutane, wala tabkhasun nasu aisha, ko kuma kuna ci. Kar ku ɗauka za a ta Annabi Shu'aibu ne a saukar da inuwa abin nan. A Allah da haƙƙi zai muku shine sai baka kuɗi a hana ka kwanciyar hankali. Ba azaba ba ce wannan? Allah ya baka kuɗi amma baka iya cin abinci mai kyau, kuma ba bacci, kana ta lissafi, ana ta buge-bugen waya. Allah haɗa ka da masifa. ‘Ya'yanka duk wanda ya motsa ka kana ganin kai wani kashe ni ma zai yi, ko ba haka ba ne ba? Tafiya nan da can tana gagara ka. Abincin ka in wani ɗin sai abu na ya sai nama sai ka ce ai na bismillah na kashe kwaɗai, zai ga mutum ya ɗauka yana fadda miliyon ɗan ruwan kuɗi misali, amma ba zai siya shi akai a gidan shi a ci ba. Kaga Allah haɗa ka da masifa. Ko kuma Allah ya sa maka son zuciyar, sai kayi nisa kayi nisa, wannan sai kaya riƙe wani, ka ji bugun zuciya haɗe da kai. Duk 'yan kasuwa ka je masu irin wannan zalunci, za ga abin da ke faruwa da su suma. To akwai nau'in azaba da Allah zai mutum a irin wannan abubuwa ɗin shi ma. A faɗa kake da addini, faɗa kake da malamai kaza kaza, to ko da ba su sauka maka da masifa gaba ta dirka ke ka ba, ko a kashe mutane gaba ɗaya ko, to kuma ɗin sai Allah ya huro muku masifa, kaga mutane ba su da kwanciyar hankali. Shi yasa wallahi za ga cewa ba wanda ke da kwanciyar hankali gaba ɗaya a duniya sai wanda ya abin da Allah ce ya ayyuhallazina amanu khulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan. Cewa Allah ce ku shiga musulunci kakaf ɗin shi gaba ɗaya babu gefe. To wanda ya iya riƙe musulunci da gwargwadon yadda ka riƙe musulunci da karantarwar shi da gwargwadon da ma'anina da kwanciyar hankali da zaka samu a rayuwarka, da gwargwadon nisanka da addinin musulunci da koyarwa, da gwargwadon irin damuwa da baƙin cikin da zaka samu a rayuwarka. Wannan zai nuna ashe tara kuɗi da mukamai walla ba shine kwanciyar hankali ba. Kai ustazu da kake zuwa ko ina ka yadda katifa ka kwanta ka bacci, ka gode Allah. Ina fata mun fahimci wannan abun. Walla ba ƙaramin arziki maka ba. A kira sallah kamsu salawatu ka riga liman zuwa ba, ka zo kai nafila, walla ba ƙaramin arziki Allah maka ba. Kai wane da wane da ba ustazu da Allah sauka maka, ba ƙaramin arziki Allah maka ba. Wasu arzikin da kake kallo azaba ce a tare da su. Wani fa sai yayi wa kanshi allura bacci, wani kwana nawa bai yi bacci ba, wani kaza wani kaza, gashi nan yanzu yana son shi rogo bai taba ba zai gan shi ba, rogo da kuli kuli ba rama bace kai ma gan shi ka ci. Yana so ya ci zogala ba zai gan shi ba, yana son ya ci dan wake, ina abinci ma sai an zaba mashi. Wallahi azaba ce. So akwai hanyoyi jama'a, abin da ke son ci a dunkule shine akwai hanyoyi da yawa da idan mutane suka ƙi bin Allah, Allah ke masa azaba. Amma unfortunate, ko kun san wani abu ne, sai Allah ringa mashi azabar wai ko ya dawo ya gyara ma, sai ga mutane ba sa ma fahimtar azaba Allah din ne. Da yawa ba sa fahimtar mene Allah yana punishing ɗinsu ne su gyara. Sai ka ga mene? Sai ka ga wani ma sai ƙara dilmiyawa da ƙara halaka yake. Kullum gane ke dabara shi ce ta ɓace, bai waje kaza da yayi kaza da yayi kaza. In ma ta kama ya je wajen bokaye, ya je wannan, ya je wannan, ya zargi wane, ya zargi wane, haka nan haka zaga abubuwa ga sanan, wani ma ya kashe wani saboda kaza. Allah samu dace. Don haka kullum muna kira cewa jama'a zuwa ɗabbaka ta'alimatul islamiyya, karantarwa na addinin musulunci, sai a samu zaman lafiya. Idan da karantar zama addinin musulunci tsakanin da Allah, wannan kidnapping da ake za a yi, ko da sun ce su musulmai ne, ba musuluncin suka bari suke wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Sata kuɗin gwamnati da ake za da imani, wai ba ga wani abu wani wasu masu imani ba ne ana ta sa a media, yaro ɗan keke napep, ba ga hoton shi ba, kuɗi ya tsinta a keke napep ɗin shi miliyan 18 ne ko sha nawa, miliyan 15 ko miliyan 15. A rana a gidansa ba ci abinci ba, zai je nemo a zo a ci abincin ne fa. Kuma ya riga ya ɓace, ba a gan shi ba, yaro ne fa saurayi. Ya zo ya ce ba maman shi to ga abin da ya gani a motar shi. Ta ce ba su ba abin da su ce a rana fa, a wannan ba haƙƙinmu ba ne, amma ka jira mai gidan ya zo. Aka zo mai gidan ce to ga abin da ka ce, a wannan ba haƙƙinmu ba ne. Suka yi ta san yadda za su yi sai sun mai da wannan haƙƙin ga mai shi. Ni na ga mai ake hakuka yake yi saboda murna. Kai ko miliyan 15 yanzu, tara miliyan 15 ba kusa ba yanzu jama'a. Tsakanin da Allah tara miliyan 15 wala ba kusa ba. Amma waɗannan suka iya kau da kai suka yi abin nan, sai dai sun mai rowa. Wannan a ɗan bashi miliyan 1, an bashi 400,000. A ko da miliyan 1 kamata a bashi koko kai da karsa 15, 14 ta dawo yanzu. Ina fatan fahimci wani abu. Kuma da kamata ce gwamna wannan gwamna gida-gida, wannan abin da yaro ne abin bajinta ne da shi da iyayensa. To da kamata sai a ce to ba ku da kaza ku to an muku wani goma na arziki, a tara a yi pricing din shi, a jinjina masa. Wannan abin da ya fi Kano Pillars ta je ta ci ƙwallo na ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan abin da ya fi wasu 'yan wasa su je su ko wani bajin da wallahi shi wannan abin da ya tallata wa duniya ya fi wani duk tasiri da muhimmanci. Amma kaga tun da shi ba Kano Pillars ba ne, ba za a mai wannan abin ba. Ina fata an fahimci wannan abin. To arziki malam a zuciya ke. Allah ka azurta mu da shi malam, kuma Allah ka raba mu da azaba ka gaba ɗaya. Allah ka ba mu ikon godiya ga ni'imominka. So abin da mu riƙe cewa shine lalle ilalle mutane su kwari su dabbaka ta'alimat islamiyya sai a zauna lafiya. Kai ka san wannan kuɗin da a Lagos aka tsanta ba su dawo ba wallahi. Kai ko Kaduna a cikin musulmi har yanzu ana yi. Ba shi kaɗai ne ya sha wannan ba, ai an sha. In ba ku abin in kana bin labaru da ake yi da yawa yana faruwa a cikin musulmi. Ko a can ɗin Lagos a ina ne musulmi har yanzu aka mutum rake yake tsaye yake yi ba, ko shushe yana tsinci irin maƙudan kuɗin sai ka je ya mayar. Kuma in kuma Allah zaka sami wani jahili ne bai san komai na karatu ba, amma shi yana proud shi musulmi ne. Shi a wajen shi musulmi bai zai ci dukiyar mutane ba. Tab wani ɗan tasi da ya ɗauki Malam Albani a Akwa Ibom ne ko ina ba ku ji kasa ɗin ba, ya ce shi neman kuɗi ya fito fa yanzu in ya san ya kwana ya kashe su zai samu kuɗi. Ya ce shi fa sai malaci yanzu sai kai fakin. Ya ce shi ba kuɗi zo nema ba. Ya ce malam na san zan kashe ku yanzu gaba in samu ku zan samu, ni zan kashe ku ne gama. Kai ma in ka wai ce malam wai kai ma in ka samu dama ka kashe mu ko ka sai da mu ka samu kuɗi ba ka samu ba. Ya ce ai ni musulmi ne. Ya ce ha to wannan shi wato wani wawa ne kenan kenan. Ina fata fahimta. A ba ɗaya muke da mutanen nan ba fa, ba ɗaya musulmi suke. Ai Allah ce afa naj'al muslimina kal mujrimina malakum kaifa tahkumun. Dan musulmi da kafiri ba ɗaya suke ba jama'a. Ne ba yanzu ba zai abin nan ba. Allah dai samu dace. Allah ka azurta mu da musulunci har ranar za mu ga haɗa kai ya Allah. To mun gama da tarihin Annabi Shu'aib, ban san ko akwai wani abu ba. In ba aka sai mu ci gaba da tarihi na ƙarshe na gaba ko.
To malam ce babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa inna Yunus laminal mursalina, lalle annabi Yunus yana daga cikin manzannin Allah Maɗaukakin sarki. Ila qaulihi, zuwa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa'amanu, suka yi imani, famatta'nahum ila hinin, muka jiyar da su daɗi zuwa wani lokaci. Ina fatan fahimta. Wa huwa mulimun, ya ce to a cikin ayar akwai inda Allah ya ce wa huwa mulimun, wato yana cikin zargi kenan. Wannan ya fassara mana wa huwa mulim, faltaqamahu hutu wa huwa mulimun, wato kifi ya haɗiye shi kuma yana abin zargi shi annabi Yunus ɗin, kamar da Allah ba labari. Tunda mala ya faɗa wa inna Yunusa laminal mursalin idh abaqa ila al-fulkil mashhun fasahama fakana min al-mudhadin falawla annahu kana min al-musabbihin labisa fi batnihi ila yawmi yub'athuna. Ina wajen yake ne? Yawwa, ganan dan mala ya kai kasha, bari mu kai inda cewa inna Yunus laminal mursalina, lalle annabi Yunus yana ga cin manzanni shi ma. Iz abaka ilal fulkil mashhun, lokacin da ya gudu ya je shiga jirgin ruwa wanda ke ya makare da mutane a cikin sa. Fasahama fakana minal mudhadina, ya zama yayi musahama, wato an yi ƙuri'a, sai zama ƙuri'a ta kama shi cikin wannan, shi zai za a jefa shi ruwa. Za mu zo makanta hadisi daga Ibn a Mas'ud, ba na manta ba insha Allah akan haka din. To faltaqamahul hut wa hum, da ya fada ruwan kuma teku ne aka jefa shi, sai kifi ya haɗe shi, yana abin zargi da kuma zunubi kamar da malamai suka fassara. To Allah ce falaula annahu kana min musabbin, ba dan ya kasa cikin masu tasbihi ba a cikin cikin kifin, lalabisa fi batsarihi ila yawmi ba'thuna, da titir zai zauna a cikin cikin kifin har sai ranar alkiyama. Amma fa abin da ya baka maki, kifi haɗe mutum, wanda suka ce mafi ƙarancin wanda suka ce yayi kwanakin da sun ce yayi daga safe zuwa yamma ne, amma akwai wanda suka ce sai da annabi Yunus ya kwana 40 a cikin cikin kifin, amma bai mutu ba. To wannan kasa wani aiki ne na Allah. A ce tun safe a ƙarƙashin ruwa kai awa 12 misali, a ɗauka awa 12 ne na wunin, ya za mutum ya rayu a wannan abun? Ta ina zai sha iska? Kuma kifin nan ba ya buɗe, to ko buɗe ina iska za ta zo maka ka rayu? Amma tsari ne Allah, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma ka kifin bai dan tattauna mai kashi ba, ko ba haka ba? Da dan tattauna kaga da an samu matsala. Eh, iko ne na Allah kawai malam. Eh, kullun dama yurikum ayati fa ayya ayatin la tunkiruna. To faltaqama wa huwa mulim falawla annahu kana min musabbina labitha fi batni ila yawmi ba'thuna fanabadnahu bil ara wa huwa mulim wa huwa saqim. Muka jeho shi a filin ƙasa haka, al'ara shine fili ke faital, wa huwa saqimun, alhalin ba shi lafiya kenan, abin ya affecting ɗin shi, dole dai sai ya taɓu. To dan ma dai shi annabi ne watakila, kuma Allah bai ga dama ya mutu ba, sai fito da shi lafiya, jiki ya kwaba kwaba gashi nan. Wa ambatna alai shajaratan min yaqdin, muka fitan mai da bishiya ta dima ko kuma yaqdin dabba abin nan kankana ko duk dai abin da yake mai yaɗo ba mai bishiya ba, suna ce shi yaqdin. Shi yasa malamai sai kankana wace da shi duma, gashi nan duk malamai suna fassara shaka. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun, sannan muka aika shi zuwa ga al'ummarsa su mutum 100,000 aw yazidun. Allah ce sun ma fa haka, ina fa nau au ba shi shaki bace a nan, ma'ana shi fa arsalna ila mi'ati alfin bal yaziduna, muka aika shi zuwa ga mutum 100,000, kai sun ma wuce haka. Fa amanu fa matta'nahum ila hin, suka yi imani muka ji da su daɗi zuwa wani lokaci. Ina fatan fahimta. To wannan shine kissar da malai kawo, ya ce ila nan wajen ko fa amanu fa matta'nahum ila hin, suka yi imani muka ji daɗi zuwa wani lokaci. Malam sai ci gaba da cewa to qala mujahidu, Mujahid sai ce muznibun, ma'anar faltaqamahu al-hut wa huwa mulimun, ma'anar mulimin shi ce muznibun, yana mai laifi. Zo za mu ji kissa, Allah bai bashi izinin fita ba daga garin, yayi wa'azi sun ƙiji sai ya fita. To laifin da yawa Allah kenan. Sai ya ce almashhun, sai ya ce almuqar, mai nauyi wanda ya nauyaya.
Da mutane shi wannan jirgin. Falaula annahu kana minal musabbihina, sai ce ko fanabadnahu bil arai, muka jifa da shi bil arai, sai ce wajhil ardi, fuskar ƙasa. Ƙasar ke al'arai shine inda babu bishiyoyi da suke kare wani abu a jikinta. Wa huwa saqimun, alhalin bashi da lafiya. Wa ambatna alai shajaratan min yaqdin, mun fassara ai min gairi zati aslin, shine bishiyoyin da ba su da wato bishiya kenan ko. Yawwa, addubba wa nahuya, kaman kabewa da makamantanta. Ka kabewa ita ma ba ta da bishiya, yaɗo take. Sai ce wa arsalna ila mi'ati alfin aw yaziduna, muka aika zuwa ga mutum 100,000, kai ma sun fi haka. Fa amanu fa mata'nahum ila hin, suka iman muka je da daɗi zuwa lokaci. Sai ce wal ko wala takun ka sahibil huti, Allah ke ga manzon Allah cewa kar ka zama kaman ma'abocin kifin kifi. Ma'ana shi dai annabi Yunus ake nufi a nan wajen ko. Ma'ana kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayi kayi sun ƙi su fahimta, kayi kayi sun ƙi su fahimta. Gaskiya mun gode Allah. Wato kayi kai ba a fahimta ba fa sunna ka bace mai kai mai wa'azi yanzu. Kayi kai ba a fahimta ba, dama ana yi. Kayi wa'azin, kayi wa'azin ba a fahimta ba, sai in Allah ga dama kawai. Yawa, fahimtar nan Allah ke sawa mutane in ya ga dama, amma kakka daina wa'azin. Kai in ka daina ko ka shiga uku. Yawa, ka ci gaba da yi har ranar da numfashi zai fita. To shine Allah shi manzon Allah, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar ka zama kamar annabi Yunus, iznada wa huwa makzum, lokacin da ya kwala mana kira, ya kira Allah madauki alhalin yana cikin makzum. Makzum sai ce kazim, ai kalmar daga kazim ne, kazama yakzumu makzumun ko kazman kenan ko. Ism fa'il, ism fa'il sai zama mene? Ism fa'il sai zama makzum. Sai ya ce wa huwa magmum, daga gammu, yana cikin nunkufurci da damuwa. Shi annabi Yunus din dole zai shiga damuwa. A cikin suratul hajj Allah ce wa Yunus, abin inda ake cewa inda Allah ce fa dhanna wa dhannuni idh dhahaba mughadiban. Zannun shine annabi Yunus din aiko, idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya fita ya tafi mughadiban, yana mai nuna fushin abin da aka yi na kangarewa Allah. Fa dhanna allan naqdir alai, tsammanin shi ba wani abu zai faru, ba za mu kuntata mai ba, ba fa ba za mu sami iko akai ba. Inda zai haka aka ga magana kafirci ta fito. Duk wanda ya tsammaci Allah akwai abin da bai da iko da shi, ai ya muna Allah fassara. To wannan kuma kafirci ne. Annabi Yunus kuma hashahullah, Allah tsaye shi da irin wannan tunani. Amma zanna Allah na qadir alaihi, ai zanna Allah nu dayyika alaihi, tsammanin shi ba za mu kuntata ba, za mu punishing din shi ba. Allah Allah ne jama'a, bayi kuma bayi ne. Hatta annabawa dukansu bayan Allah ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To fa zanna Allah na kada fanada fi dhulumati, sai kira a cikin wannan dufai din, kamar da faɗa gashi nan, wa nada idh nada huwa makazum ko. To fa nada fi dhulumati Allah ilaha illa anta. Ga abin da ya shi annabi a cikin kifi shine, ya Allah, ba abota bisa cancanta sai kai, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka Allah, inni kuntu minaz zalimina, lalle ni ina cikin azzalimai. Allah kuma na son in kai laifi ka itirafi. Ina jin ko 'yan sanda suna son haka. Haka ne ko ba haka ba? Idan ka je 'yan sanda kai itirafi sai ka samu sauƙi, amma in ka tsaya ha za ka sha wahala. Gobe da akwai wani yaro da ya je wata yarinya fyaɗe, aka je wajen 'yan sanda. Ina fatan fahimta. Wannan yara suna da aka zo ce shi kam yayi. A'a, aka ce ka ji abin da ce eh yayi. Zai yan zaka to zo ga wani shi bai ma gudun laifin da yi, me kai ya ce kaza yi. Sai ka ce to ka sa kai koma can wajen. Yan wanda suka yi abin da gefe ko ai sun ci dukan tsiya ko kafin a zo a ce ma za a yi wani bayani. Allah kyauta. Allah na son idan kai laifi kai itirafi kai laifin nan, amma tun da tuba ka tuba ka istighfari, sannan ku tuba tuba ta zarar bunu, Allah zai yafe maka. Da haka lada Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin, ce ni ina cikin azzalimai ya Allah, amma tsarki ya tabbata gare ka Allah, ka yafe mun kenan. Ko ba haka ba? Sai Allah ce mene?
Wa nada fi zulumati Allah ila anta subhanaka inni kuntu min fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minina. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa masa. Kaga rahama Allah jama'a, ku kallon da Allah ke da rahama jama'a. Kai yanzu aka ce a yafa wani ba sai ka dan jaja, ka dan titirji, sai dan turo maka wane, ko ba haka ba? An dan turo wani tukuna kafin wai ka yadda kana ai ni da na so ku ƙyale shi ne. Ina fata mai Allahu akbar. Kuma wannan za a mai lafiya ce shi ba har abada ba zai yafe ba. Ina fatan fahimta. Ana in wane da Allah mutum zo durƙusa ma yana cewa dan Allah a yafe mashi. Ai mutum ya karya maka lago, ya zo gaban ka har ya kai gwiwa ƙasa ya ce ka yafe masa, kana ƙara kau da kai. Ba dai an ce kaza ba, to bismillah. Ina fatan fahimci wannan abun. Kaiwa ba ganin sai na Abubakar, Allah ƙara masa yarda, da shi da Mistah, ya ce ba zai ƙara ciyar da Mistahu ba, ba zai biya mai kuɗin makaranta ba, ba zai mai ba. A shi kenan, tun da yayi wa Nana Aisha ƙazafi, kana gidanmu muna ɗaukar nauyin rayuwarka gaba ɗaya, yar gidan kuma ka ji ana gulman mata ƙazafin da kai ka san ba zai ma wannan abu gana ba, kuma ka je ka cigaba da labari. To Abokar mutum ne shi ma, ya tarihi ma ya tari rijal na fushi. Da haka sai fushi ya ce a cire kwanan shi, ai kaza, ai kaza, ai kaza. To Mista kuma an zane shi, an mai bulala na haddin ƙazafi da yi. Ina fatan fahimta. An zane shi kuma yana dama ya tuba akan abin nan. Amma Abubakar ya hau sama. Shine Allah saukar da aya: wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yutu ulil qurba wal yatama wal masakin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce mawadata arziki a cikin ku kar su kanga ce a su ba su an masa laifi, ba za su ce da na kusa ba, su ce da kaza ba kaza ba. Allah ce mene? Wal ya'fu wal yasfahu. Abubakar, ka yafe kuma ka share. In ka yafe din, ka goge abin a zuciyarka. Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah madaukakin sarki ya gafarta muku? Ina fatan fahimta. Wallahu ghafur, Allah mai gafara da mai jin kai. To Abubakar salafi ne, wato su ne ma salaf din. Nan take kawai ce a dawo da kwano. Dama shi mutumin alkhairi ne, haka kurin ma ya alherin, ballantana kuma ga aya ta sauka akan shi, ko ba haka ba? Ake abin jin daɗi ma ce aya ta sauka akan ka ake magana. Nan da yana da kwano da kaza da kaza da kaza. Allah sa kun fahimta. Afuwa da yafiya jama'a tana daga cikin siffofin mutanen kirki. Afuwa da yafiya da rashin kulli a zuciya yana daga cikin siffofi na mutanen kirki. Duk sanda aka maka ce aka zo aka yi tuba ta gaskiya, ba tuba ta yaudara ba. Kun sa akwai tuba mazuru, a mai da kai wawa, ba irin wannan ba. Mutum ka fahimci cewa yayi nadama da gaske, ya kare, ya bar abin da yake wannan, kuma me zai ba ka yafe masa ba? Amma yau maka saboda ya ce ai kai mai haƙuri, sai ya ci zalinka, ya zo ka yafe. Goma ya ce a ce ai haƙuri malam, ai Allah wala ghafur rahim. Allah ma ba wannan magana ake yake magana ba. Ina fata an fahimci wannan abu. To ka ga yadda Allah ke da. To haka duk laifin da muka wa Allah madaukakin sarki, idan dai zaka tuba da gaske, shi kuma Allah zai yafe maka duk girman sa. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Da haka Allah ya gabar cewa yadda muka tserantar da Annabi Yunus daga cikin kifi sakamakon ya tuba da wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, kazalika nunjil mu'minin. Haka muke tseratar da mu'mini daga halin suka shiga in dai sun koma gare mu, to Allah ce za mu tsirar da su. Kuma ita wannan kalmar ta subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina tana ga cikin addu'an da ake wajen kwaramye bala'i. Ku duba Ibn Qayyim Jawziya yayi dogon zance akan wannan matsala, ko dai a cikin Dibbin Nabawi in ba na manta ba. Yes, ku duba cikin Dibbin Nabawi. Allah da ya samu dace. To jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Da haka wa huwa magmumun shine gashi na cikin yana cikin damuwa. Malam ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Yahya an Sufyan qala haddathani al-Amash wa hawwala sanad qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Sufyan an al-Amash an Abi Wa'il an Abdullah bin radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la yaqulanna ahadun inni khairun min Yunus. Zada Musaddad Yunus ibn Matta.
Malaci haddathana Musaddadun, Musaddad ya ba mu hadisi, qala haddathana Yahya, ce Yahya ya ba mu hadisi, an Sufyan, ga Sufyan, qala haddathani Amash, Imam Amash ya ba ni hadisi, wa hawwala sanad. Malai canza hanya, ya ce haddathana Abu Nu'aym, malam Abu Nu'aym ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyan, Sufyan ya ba mu hadisi, an Amash, ga Imam Amash, an Abi Wa'il, daga Abi Wa'il, an Abdullahi radiyallahu anhu, qabla da Mas'ud, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce la yaqulanna ahadukum inni khairu min Yunus ibn Matta, kada ɗayan ku ya kuskure ya ce ni ɗin nan Annabi Muhammad na fi Yunusa ibn Matta alkhairi. Zada Musa Yunus ko sai ce zada Musaddadun, Musaddad ya yi ƙari a nashirar cewa Yunusa ibn Matta, wato Yunus dan Matta kenan. Ina fata an fahimta. Malam sai ce qala haddathana Hafs bin Umara qala haddathana Shu'ba an Qatada an Abi Aliya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala ma yanbaghi li abdin an yaqula inni khairun min Yunus ibn Matta wa nasabahu ila abihi. Malam ya ce qala haddathana Hafs bin Giyas, Hafs dan Giyas ya ba Hafs bin Umara, Hafs bin dan Giyas ya ba mu hadisi kenan. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi, an Qatada da Qatada, an Abil Aliya, daga Abil Aliya, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas Allah kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ma yan bagi li abdin an yaqula, bai kamata gano ba bai ce inni khairu min Yunusa ibn Matta, ni na fa alkhairi fiye da Yunusa dan Matta. Mun ji cewa inni din tana kuma zuwa gawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba tana kuma ga kai. Yanzu kai awa ma zaka ce kai khairu min Yunus bin Matta, shi annabi, kai talaka. An fahimta ko ba haka ba? Yawa, wani sabahu ila abi, ya danganta shi zuwa ga mahaifinsa. Matta ɗin da zaka ji kamar lafazin mace ne, amma suna ne namiji. An fahimci wani abun ko? Malaka qala haddathana Ibn Bukair an al-Laythi an Abdul Aziz bin Abi Salama an Abdullah bin Fadl ibn an al-Araj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama yahudiyyun ya'ridu sil'atahu uti biha shay'an karihahu faqala la walladhi istafa Musa ala al-bashar, fasami'ahu rajulun min al-ansari faqama falaqama wajhahu wa qala taqulu walladhi istafa Musa ala al-bashar wan nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bayna adhhurina, فذهب إليه فقال أبا القاسم إن لي ذمة وعهدا فما بال فلان لطم وجهي؟ فقال لما لطمت وجهه؟ فذكره، فغضب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حتى رؤي في وجهه، ثم قال لا تفضلوا بين أولياء الله. ذاك ناكو يزو بين أولياء الله waye na shi zo bai na Allah banda nawa naka aka zo kai ma auliya illahi. To inda ruwayan da na sani anbiya illahi ne suka zo akan haka din. Ina fata an fahimta. To kuma to bar mu karasa dai. La tufaddilu baina aw anbiya illahi fa innahu yunfakhu fi suri fayas'aqu man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, thumma yunfakhu fi ukhra fa akunu awwala man bu'itha, fa idha Musa akhidhun bil arshi fala adri ahusiba bi saqatihi yawm at-tur am bu'itha qabli. Malam sai ce qala haddathana Yahya bin Bukair, Yahya bin Bukair ya ba mu hadisi, an Layth, daga Layth, an Abdul Aziz ibn Abi Salama, daga Abdul Aziz dan Abi Salama, an Abdullah bin Fadl, daga Abdullah dan Fadl, an Araj, daga Imam Araj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara masa dace, bainama yahudiyyun ya'rudu sil'atahu wa qatam, wani bayhudi yana tallan kasuwarsa, sil'a shine haja, ode biha shay'an kariyahu, sai aka bashi farashin da bai mai daɗi ba. Faƙala sai ce la wallazi istafa Musa alal bashar, a'a ban siyar ba, na rantse da Allah da ya fifita Annabi Musa akan dukkanin yan adam, domin idlaƙin kalma kenan. Kun fahimta? To ana can wani fasami a rajulun minal ansar, Wani sahabi cikin Ansarawa sai ji wannan Bayahudi na faɗin wannan magana. A cikin wannan magana sai fahimci mene? Eh? Akwai cin mutunci kenan. Yaya Annabi Muhammad na cikin mu, ka ce yanzu Annabi Musa? Wannan magana tana nuna cewa kana har da Annabi Muhammad kenan, kuma a cikin zaka faɗi wannan magana. Lalle ka rena mana wayo kenan. To kai malam ba ansari fa qama falad dam wajahu, yana tashi sai dubu wannan bai hude sai zuba mai mari kawai. Ina fatan fahimta. Kun san irin wannan isa ta faru da sai na Abubakar shi ma. An irin wannan abun wani faɗa shi Abubakar ya dankara mai mari. Wa qala, sai ce taqulu, kana cewa wallazi istafa Musa alal bashar, Allah ka rantsa da Allah da fifita da Musa akan halittu, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi sallama baina azhurina, alhalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tsakaninmu, kuma ka zo kai wannan magana, to kaga wannan cin mutunci ne zaka yi kenan. Fa dhahaba ilaihi, sai wannan bai ya tafi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce ya Abal Qasim, ya baban Qasim, wato bai ce ya Rasulullahi ba, sai ce ya baban Qasim, inna li zimma wa ahadan, ina da alfarma da kuma alƙawari, akwai rijiyar tsakaninmu da ku musulmi. Mai yawa bayahudan cikin ƙabilan da aka yi wato sulhun zaman lafiya da manzan Allah da su ne a garin Madina. Kun fahimta ko? Sai ce fa ma balu fulani la tsama waji, to me ya faru bayan mun samu wannan yarjejeniya ko cewa za mu zauna lafiya mutun juna, ya aka yi wani ya mari ni? Fa qala, sai ce lima la damta wajahu. Annabi sai aka kira wani mutum ya tambaye shi, kai me yasa ka mare shi? Fa zakarahu, sai ambaci wannan abin da Bayhuda ya faɗa. Fa ghadiba annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yayi fushi, hatta ru'iya fi wajhihi, har sai da aka ga fushin a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, sannan annabi yake cewa la tufaddilu baina anbiya illa, kada ku fifita, ku ringa sa fifiko tsakanin annabawan Allah, ku zo kuna cewa wane ya fi wane, wane ya fi wane. Ina fata an fahimci wannan abin. Kada ku faɗi wannan, kar ku yi haka. Annabi ya ga wasu sahabbansa kenan. To tare da kuma da cewa da kanshi Allah ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Allah ya fifita waɗansu a ciki, kuma alal itlaq Annabi Muhammad ya fi kowane a cikin annaba. Wannan hadisi mun gabatar da sharhin shi a can baya, ina fatan fahimta. Abinda ake tsoratarwa a nan wajen, ta yadda tafdili din zai kai zuwa ga mene wajen fifitawa, ya zama ka ɗauki wannan ta yadda zai ko dai ya zama dan alfahari, ka zo kana cewa mu ai mu ne mutanen annabin wannan, ai annabuwa ne kaza, sai ga ƙarshen ta a wajen tafdili sai kai mene ƙoƙarin naƙasta wani cikin annabi. Allah sa kun fahimci abin. Idan kuma ta alfahari, ina alfahari da annabi na, kai kuma bai na sare kana alfahari abin nan, to wajen kare wannan abin sai in kai in ba a isa ba sai mun ce kai ga mene naƙasa wancan annabi, to kuma halaka ne. Kowane annabi ka naƙasa matsala ne. Dan Allah ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'min, sai ce mene kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubi rusulihi, sai ce mene la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambance tsakanin wannan, duka annabawan Allah ne a jumlace gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. To in ta hanyar alfahari wannan bai halarsa ba, amma ba da matsayi ko ne a faɗi falalar shi ko kuma idlak, to Allah ya bayyana da kansa akan wannan abun. Na farko dai ba irin halit, ba wani mutum da yake irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma idan ka zo zaka yi compare ka ce kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar zaka ji sufaye suna irin wannan abun, annabi kaza kaza yi, amma annabi shi kaza kaza ne. Annabi ya hana wannan abun. Annabi wane a nan duniya aka yi magana da shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a can sama aka yi magana da shi. Kun fahimci abun? Wane kaza, to wannan tafdili ta wannan siffa din bai halarsa ba. Amma ana bayanin falala da kima a ce sayyidu walad Adama, to za a ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Wallahu almusta'an. Yace fa innahu yunfakhu fi suri, domin yadda abin zai faru, Annabi Musa da kai kama shi akan shi shine za a yi busar ƙaho ranar kiyama. Fa yas'aqu man fis samawati wa man fil ardi, na sama da na ƙasa duk za su sume. As-saq a nan shine al-gashiyan, al-ghashiya. Shine Ibn Hazm az-Zahiri Yake faɗa nafku da za a yi kala huɗu ne. Kun ga akwai nafku da za a yi mutanen duniya duk su tashi aiki. Kun gane? Shine wannan busar da in Allah ran da Allah ya ga dama ta tashi, to sai Allah ya busa duk kowa sai mutu. Shine wani ya je zai shuka dabinan kaza, a hannun ma Allah zai yana ganin farko farko wanda busar ƙahon duniya ma za ta same shi, kamar zuwa cikin hadisi. Ina fatan fahimta. Kowa zai mutu a wannan lokaci din, sai abin da Allah ya doka ce. To wannan shi za a tsawon lokaci ana nan a mace gaba ɗaya, da wasu na cikin kabari. To kaga aka mutu gaba ɗaya ba mai binne wani kenan, wasu na saman ƙasa. To lokacin akwai nafki kuma na mene? Na alba'ath wan nushur bi kenan ko? A lokacin da kowa aka busa kowa zai tashi ya tafi wajen hisabi a fata filin tashin kiyama inda za a je a tashin kiyama din. Allah ka samu gama lafiya. Ai akwai rikici fa yan adam. Eh, akwai rikici mala. Eh, za a yi busa kowa zai tashi. La tasma'u illa hamsa, kowa zai tabbalfala a guje. Gudun fanfalaki da kake ji ko za ka yi shi ya usazu, kowa sai ya wannan gudun fanfalaki ɗin nan. Eh, bahaushe ni ban san da samu gudun fanfalakin nan ba, amma na ba ku ma'ana kenan. Shine ta a tashi a runtuma kawai ana jin kira ne cewa ga inda za a je mala. Kuma kamar da Allah ce sa'iqun wa shahidun, akwai mai kaɗa ka, ga mai shaida akan ka kuma duk abin da kai za zo a kafe maka. Hadha ma ladayya atid, za zo a present din duk abin da kai, ga kuma ta shaida a wuyanka. Wa kullu insan alzamnahu. Ai malam, recording ake mana na fita hankalin ba ku gane ba jama'a. Duk abin da kake malam ana recording. Kakka taba ɗauka akwai wani wayo da zaka yi, wallahi ana recording. Eh, ga alzamna wa dayu fa noqi, ga kuma hannayenka da gabanka za su yi magana. Ba ka da wani ba way of escape, ba inda zaka kuɓuta ne mala. Dole kanka zaka tabbatar da kai abubuwan nan, saboda Allah na so maka adalci. To kun ga wannan busa ta bi kenan ko? Eh, to sai busa da aka ce Malam Ibrahim ke cewa a filin alkiyama din kuma za a yi wata busar ita kuma. To a lokacin shine ita wannan busar ba mutuwa za a ce an cire rai ba, wani irin suma shine asak a nan shine suma ce mutane za su wani dumoce gaba ɗaya ba su yin hayyacin su. Ina fatan fahimta. Sannan sai a sake wata busar da kuma za su dawo hayyacin su. To shine wasu ma suka cewa a wannan busa ta biyu ne shine da annabi da an yi an dawo, shine sai annabin ya farfado ya gani sai ga Annabi Musa ya damƙi wani abu ɓangare alashi ya katakam ya makalkale a wajen. Kun fahimta ko? Shine annabi yake so na mana falal Annabi Musa cewa fa inna yunfakhu fi suri fa sai kaman fi samata fa ardi man sha Allah summa yunfakhu fi ukhra. Sannan sai a wata busa din fa akunu awwalu man bu'itha, sai zama ne farkon wanda aka tasa, imma tasa na alba'ath wa nushur. An fahimta ko? Kuma zama duka biyun, da annafku na alba'ath wa nushur da nafku na al'ifaqa. Kuna fahimta? Shine busar da an yi ɗin nan matattu za su ta tashi, shine na alba'ath wa nushur. Akwai busar da kuma shine mene? Waɗanda suka suma suka ruɗe suka ɗumauce ɗin nan, mutane za ta cikin hayyacinsu kuma. To duka guda biyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga cikin.